Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa hare-haren da Isra'ila ke kai wa jami'anta na wanzar da zaman lafiya a Lebanon ba abu ne da za a lamunta ba. Jami'an agaji sun gargaɗin cewa za su fuskanci tarnaƙi wajen ci gaba da shigar da rigakafin cutar polio a arewacin Gaza. A Najeriya, sabon rikicin shugabanci ya ɓarke a babbar jam'iyyar adawa ta PDP, abin da ya kai ga wani tsagi na jam'iyyar na barazanar dakatar da shugabanni.
Wannan shirme ne, babu wani wanda ya isa ya dakatar da ciyaman mutum ɗaya. Irin wannan ofis ɗin mai akan zauna ne a bi tsari na doka kuma tsari na hankali. Bai yiwuwa mutum guda ya tashi ya ce ya dakatar da shugaban jam'iyyar shi da ya zauna cikin kwamiti.
Al'umma a Nijar sun soma mayar da martani bayan gwamnatin mulkin soji ta soke matsayin ɗan ƙasa na waɗansu mutane tara da ake zargin su da aikata ta'addanci.
Zama ɗan ƙasa akwai kundin da ya tsara shi ba. Kundu ya ce sai mutum an mashi shari'a, an ga laifin da ya yi, kuma su wanda suka mashi shari'a su ce bayan hukuncin da aka mashi ya kamata a ce tunda ya ma ƙasa, ya cuci ƙasa, yanzu ya zama ba ɗan ƙasa ba. To wannan duka ba a yi shi ba.
Za kuma a ji yadda wata babbar kotun tarayya a Kano ta yankewa wani ɗan ƙasar Lebanon hukuncin zaman gidan yari na shekara 14 bayan samunsa da laifin lalata da yara mata biyu. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kafin rahotanni ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana harbin da Isra'ila ta yi kan dakarun wanzar da zaman lafiya na UNIFIL a kudancin Lebanon a matsayin abin da ba za a lamunta da shi ba, kuma ya saɓawa dokokin jin ƙai na ƙasashen duniya. Mr. Guterres ɗin ya bayyana haka ne a wani taron shugabannin ƙasashen Asiya.
Peacekeepers must be protected by all parties of the conflict.
Ya ce dole ne dukkanin ɓangarorin da ke faɗa da juna su ba da kariya ga dakarun wanzar da zaman lafiya.
And what has happened is obviously condemnable.
Kalaman nasa na zuwa ne yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanar da bincike akan wanda yake da alhakin fashewar wani abu kusa da wurin da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniyar ke aikin tabbatar da tsaro a ƙasar Lebanon. A jiya Alhamis ne Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce sojojin Isra'ila sun buɗe wa dakaranta na UNIFIL wuta, al'amarin da ya sanadin raunata sojojin Indonesiya biyu da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Hukumomin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da dama sun ce sun damu matuƙa akan yadda za su aiwatar da zagaye na biyu na shirin yi wa yara allurar rigakafin cutar polio a zirin Gaza, yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a arewacin yankin. Ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya kimanin 400 sun shirya tsab wajen fara shirin allurar rigakafin a ranar Litinin mai zuwa, sai dai suna fuskantar ƙalubale.
But many of the children they need to reach are in the north, where Israel has issued evacuation orders.
Wakiliyar BBC ta ce da dama daga cikin yaran da ke buƙatar a yi musu allurar rigakafin cutar poliyon na arewacin Gaza, inda sojojin Isra'ila suka ba da umarni ga mazauna da su fice. Asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce yana da muhimmanci kada a tilasta wa mutane ficewa yayin da shirin rigakafin ke gudana. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya faɗa wa Firaministan Haiti Garry Conille da ya kai ziyara ƙasarsa cewa nan ba da jimawa ba jami'an 'yan sanda 600 waɗanda a halin yanzu suke samun horo za su shiga cikin rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ke aiki a Haitin, wadda kuma ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai da cewa shugaba Ruto bai bayyana takamaiman ranar da za a tura da 'yan sandan ba, amma ya ce za su kasance a cikin shiri a wata mai zuwa. Tuni gwamnatin Kenya ta tura da jami'an sanda 400 ƙarƙashin alkawarin wato 1,000 da ta yi wa ƙasar Haitin. Ya zuwa yanzu ƙasashe 10 ne suka yi alkawarin tura jami'an 'yan sanda 2,900 domin su taimaka wajen dawo da doka da oda a cikin ƙasar ta Haiti, wadda ƙungiyoyin 'yan daba ke da iko wato ke iko da sassan ƙasar da dama. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An ba da lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel ta bana ga wata ƙungiyar ƙasar Japan da ake kira Nihon Hidankyo. Ƙungiyar ta ƙunshi mutanen da suka tsira daga harin bam ɗin nukiliya da Amurka ta kai wa Hiroshima da wato da Nagasaki a lokacin yaƙin duniya na biyu.
Kwamitin bayar da lambar yabo ta Norway ya ce ƙungiyar ta yi aiki tukuru wajen cimma manufarta na ganin an samu duniyar da ba a amfani da makamin nukiliya.
And for demonstrating through witness testimony that nuclear weapons
Ɗaya daga cikin mambobin kwamitin na Nobel kenan yake cewa mambobin ƙungiyar Nihon Hidankyo ta hanyar jan bahasi daga waɗanda suka shaida al'amarin sun yi duk wani abin da ya kamata wajen ganin ba a sake amfani da makamin nukiliya a duniya ba. Mataimakin shugaban ƙungiyar Terumi Tanaka ya ce ana fuskantar haɗarin amfani da makamin nukiliya a yaƙin da ake da Rasha da Ukraine da kuma Gabas ta Tsakiya. Yayin da kawo yanzu a hukumance ba a bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Mozambique da aka yi a ranar Laraba da ta gabata ba, jagoran 'yan hamayya ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, kuma ya zargi gwamnati da tafka magudi a lokacin zaɓen. Venancio Mondlane da sauran abokan adawa sun ikirarin cewa an buɗe akwatunan zaɓe kafin a kammala kaɗa kuri'a, kuma a hana wasu daga cikin masu sa ido kan zaɓe zuwa rumfunan zaɓe. Sai dai gwamnatin ƙasar ta musanta zargin. Jagoran jam'iyyar Frelimo, wato mai mulki a ƙasar, Daniel Chapo na son ya gaji shugaba Filipe Nyusi, wanda ya kammala wa'adi na biyu kan mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To Raliya Zubairu kenan da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da shirin ke kunshe da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Isra'ila a karo na biyu sun sake kai hari a wani sansani na jami'an wanzar da zaman lafiyar ta da ke kudancin Lebanon tare da jikata sojoji biyu. Wannan shine karo na huɗu a cikin kwanakin nan da har-haren sojojin Isra'ila ke fadawa a wuraren da jami'anta ke aiki. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Da yake amsa tambaya akan sabon harin Isra'ilan, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ba zai lamunci hakan ba.
I condemn the fact that there was shooting against the UN premise.
Ina Allah wadai da harbi a cikin harabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya inda ma'aikatanmu biyu suka samu rauni. Wannan ya saɓa wa dokar kiyaye masu aikin jin kai ta ƙasa da ƙasa. Kuma ina shaidawa Isra'ila cewa ba za mu lamunci irin haka ba, kuma dole a kiyaye sake faruwarsa.
That this incident is intolerable and it cannot be repeated.
Ya kuma yi kira a kawo ƙarshen hare-hare a Lebanon.
What we are witnessing in Lebanon is a massive operation with strikes.
Abin da muka gani a Labanan manyan hare-hare ne da kuma lugudan wuta ta sama. Ga kuma wasu hare-haren daga Hezbollah da ke sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. Mun yarda cewa fararen hula da aka kashe sun kai kusan 2,000. Dole mu yi duk abin
Bikin Lebanon, Najat Saliba ta yi Allah wadai da lamarin.
What we saw last night is really a major killing of 22 people.
Abin da muka gani a jiya da dare, kisa ce aka yi kan mutane 22. An rushe gine-gine, kuma a yanzu akwai mutane da dama da suka rasa mahallansu kuma suke gararamba a kan titi domin neman mafaka. Jiya da dare mun ga yadda aka zubar da jinin mutane a tsakiyar Beirut. Wannan lamari ne mai matuƙar sosa zuciya.
This is really heartbreaking.
Rahotanni daga Lebanon dai sun ce Isra'ilan ta hari wani jagoran tsare-tsaren ƙungiyar Hezbollah ne a harin nata, amma wata majiyar ta ce ya tsira.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To a Najeriya an waye gari da wata sabuwar takaddama da ta kunno kai a jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar. Sabuwar barakar ta fito fili ne bayan da ɓangarorin biyu na jam'iyyar ke ikirarin dakatar da ɗayan ɓangaren na shugabannin jam'iyyar. Wannan lamari ya ƙara fitowa da mummunar saɓani da ke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP tun bayan da suka faɗi zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A iya cewa babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta rabe gida biyu ta yin la'akari da sanarwar da ke fitowa daga ɓangarorin da ke hamayya da juna. Tun da farko wani ɓangaren jam'iyyar ne ya soma da dakatar da mai magana da yawun jam'iyyar da kuma babban mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a.
Ana zargin su da rashin biyayya da kuma yin abubuwan da suka saba dokokin jam'iyyar. Daga bisani kuma sai muka samu wata sanarwa da ke cewa an dakatar da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Iliya Damagum, tare da maye gurbinsa da Alhaji Yayari Ahmed Muhammad. Ibrahim Abdullahi shine muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP, ga abin da ya shaida mani.
Wannan shirme ne, babu wani wanda ya isa ya dakatar da ciyama mutum ɗaya. Irin wannan ofis ɗin mai akan zauna ne a bi tsari na doka kuma tsari na hankali. Su bai yiwuwa mutum guda ya tashi ya ce ya dakatar da shugaban jam'iyyar shi da ya zauna cikin kwamiti na gudanarwa suka dakatar da shi, sai shi ya koma baya kuma ya ce shi kaɗai ya dakatar da. To a ina ya yi mitin ɗin da shi da su wane ne ke goyon bayan shi? Me aka tattauna? Su waye suka sanya hannu? Kwamitin gudanarwa ta zauna a jiya ta dakatar da kakakin jam'iyya, ta dakatar da mai ba jam'iyya shawara a ɓangaren shari'a, kuma ta gudanar da dalilanta da ya sanya haka, kuma zamanta na 593, a kuma mutum takwas cikin 12 sun ba da goyon bayan cewa a yi dakatar wannan, an jefa ƙuri'a sun ba da goyon baya. To ta yaya mutum guda zai koma baya ma Najeriya shi ya ce shi kuma ya dakatar da wayanda suka dakatar da shi? To me yasa ya jira sai da aka ce an dakatar da shi zai dawo ya ce shi kuma ya dakatar da masu dakatar da shi?
Sai dai har yanzu akwai waɗanda ke cewa dole ne Damagum ya sauka daga kujerar, kamar irin su tsohon kakakin PDP Kola Ologbondiyan.
What is happening in the PDP at the moment requires the intervention of the stakeholders of the party.
Abin da ke faruwa a PDP yanzu yana buƙatar shigar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, ma'ana waɗanda suka ƙirƙiro jam'iyyar da suke raye har yanzu, da mambobin kwamitin zartarwa na ƙasa da kuma ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar. Saboda Ambasada Ilyasu Damagum ya yi matuƙar gazawa a nauyin da ke kansa na kai jam'iyyar ga nasara, sai dai ma yana ta ƙirƙiro rikici a cikin jam'iyyar. Kuma idan ba mu da tsayayyen kwamitin gudanarwa na ƙasa, ba za ma mu iya samun jam'iyyar da za ta ma tsaya lokacin zaɓe ba. Kuna ganin yadda muke faɗuwa zaɓe da yadda 'yan jam'iyyar muke ficewa zuwa jam'iyya mai mulki. Idan muna so mu sake fasalin jam'iyyar PDP kuma mu shirya domin tunkarar zaɓuka masu zuwa, dole ne Damagum ya sauka daga mukaminsa na shugaban jam'iyyar na ƙasa na riko, domin a yanzu haka ya lalata jam'iyyar, kuma ma ba zai iya haɗa kan 'yan kwamitin gudanarwarsa ba.
And it can no longer assemble even the members of his own national working committee.
Ana tsaka da wannan takaddama ce kuma sai waɗansu rahotanni suka fito da ke nuna cewa wata babbar kotun tarayya Abuja ta hana kwamitin gudanarwar PDP da kuma kwamitin amintattu daga tsige mukaddashin shugaban PDP Umar Ilyasu Damagum. A cewar waɗansu kafafen yaɗa labarai na Najeriya, kotun ta bayar da umarnin cewa babu wanda za a amince da shi a matsayin shugaban jam'iyyar idan ba Damagum ba har sai an gudanar da babban taron jam'iyyar a watan Disamba shekarar 2025. Tun bayan da ta sha kayi a zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023, jam'iyyar PDP ta fada cikin rikicin cikin gida iri-iri, inda aka ja layi tsakanin ɓangaren da ke yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa biyayya da kuma ɓangaren da ke yi wa ministan Abuja Nyesom Wike biyayya. Lamarin da ya sa tsawon shekara ɗaya ana ta caccakar juna kafafen yada labarai. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, yayin da ƙasar ta bi sahun sauran ƙasashen duniya da ke gangamin ranar 'ya'ya mata ta duniya a yau Juma'a, wata babbar kotun tarayya a Kano ta yankewa wani ɗan ƙasar Lebanon hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 14. Kotu ta yanke hukuncin ne bayan samunsa da laifin yin lalata da cin zarafin wasu yara mata biyu a jihar. Tuni ƙungiyoyin mata da masu rajin kare haƙƙin 'ya'ya mata suka yi maraba da wannan hukuncin. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zaharaddeen Lawan.
Hukuncin babbar kotun tarayyar da aka yi jiya a birnin Kano ya zo daidai da ranar bikin 'ya'ya mata ta duniya a yau, wanda ake gangamin faɗakar da al'umma mahimmancin kare haƙƙoƙin 'ya'ya mata da kuma wayar da kai game da cin zarafi. Tun da farko, hukumar yaƙi da safarar mutane a Najeriya NAPTIP ofishin Kano ce ta gurfanar da Zuhair Akar, ɗan ƙasar Lebanon, bisa tuhumar safarar ɗan adam da cin zarafi ta hanyar lalata akan wasu yara mata biyu. Alƙalin babbar kotun, mai shari'a Sale Musa Sha'aibu, ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 14 a kurkuku ba tare da zaɓin biyan tara ba, bayan gamsuwa da hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Barista Badiha Abdullahi Mu'az lauya ce kuma mai fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata a Kano.
Ta ce abu ya yi daidai.
Babu shakka wannan hukunci da kotu ta yi akan wannan mutum da ya yi wannan mummunan aika-aika da cin zarafi, ba shakka abu ne da za a ce san barka, abu ne da za a ce wannan kotu ta yi abin da ya dace, domin da ana samun irin haka da gaskiya za a samu takaitar faruwar irin waɗannan cin zarafi da suka zama ruwan dare dama duniya, suka zama aikin kullum ne, day in day out sai ka samu issue na cin zarafi. To amma wannan hukunci da aka yayi mana daɗi, yayi daidai, mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Muna so kuma ya zama ma'auni, madubi a gurin sauran alƙalai inda ya kamata su yi hukuncin nan, babu wani zaɓin tara, babu wani kamface-kamface a ce nan ka biya tara, nan kai zaman wata 3, wata 5 ko shekara 2 bai ba, zai zama kuma hanyar rehabilitation ɗin mutum ya shekara 14 a prison, ai ya ga abin da ya gani.
Masu gabatar da ƙara sun shaidawa kotu cewa wanda aka yi wa hukuncin ya aikata laifin ne ranar 4 ga watan jiya na Satumba, kuma ya wallafa bidiyon lalatar a shafukan sada zumunta. Alƙalin babbar kotun tarayyar ya kuma umarci Zuhair Akar ya biya naira miliyan 2.
Kullum fafutukar da muke kenan a ƙungiyance, a ƙungiyarmu ta mata lauyoyi ta duniya da personal a aiki, kullum zuriyata kenan da fafutuka ta akan cin zarafin 'ya'ya mata. To kuma Allah ya sa muka kawo ga irin wannan hukunci mai amfani, alhamdulillah.
Matsalar cin zarafin 'ya'ya mata da yi musu fyaɗe al'amari ne da ya jima yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya. Ko a baya-bayan nan ma sai da aka kama wani mai kemis a Kano da yawa wata yarinya 'yar shekara 9 fyaɗe lokacin da aka kai ta ya duba ta saboda tana zazzaɓi, abin da ya sanadin mutuwarta. Kuma har yanzu magana tana gaban kotu, sai dai babu tabbas ko an yanke masa hukunci. A irin wannan rana ce ta 'ya'ya mata.